Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji taron yarjejeniyar nukiliya tsakanin Amurka da Iran zai gudana a mako mai zuwa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Shugaba Donald Trump ya tabbatar da cewa ana sa ran gudanar da wani babban taro tsakanin Amurka da Iran wadda zai gudana mako mai zuwa domin tattauna yiwuwar sabon yarjejeniyar nukiliya tsakanin ƙasashen biyu. Yayin tattaunawa da aka gudana a taron NATO a birnin da ke Hagu, Trump ya tabbatar da haka, sai dai har yanzu babu wani martani daga hukumomin Iran kan wannan ikirari na Trump. A wani rahoto kuma za ku Abu Ubaida ya fitar da wani jawabi kan harin kwanton ɓauna na Hamas a Gaza. Abu Ubaida, mai magana da yawun rundunar sojin Hamas wato Al-Qassam Brigade, ya yaba wa mayaƙan ƙungiyar a ranar Laraba, inda ya bayyana cewa aikin da suka gudanar kwanan nan abin alfahari ne da jarumtaka. Abu Ubaida, mai magana da yawun rundunar sojin Hamas wato Al-Qassam Brigade, ya yaba wa mayaƙan ƙungiyar a ranar Laraba, inda ya bayyana cewa aikin da suka gudana abin alfahari ne da jarumtaka da bai da tamka. Wannan jawabi ya zo ne bayan wani kwanton ɓauna da aka kai wa dakarun sojin Isra'ila, wadda a cewar sanarwar rundunar sojin Isra'ila ya hallaka sojoji bakwai. Bincike na sabon rahoton ficewar mutane 400,000 daga Gaza tun a watan Oktoban 2023. Wani sabon bincike da aka wallafa ta hanyar Harvard Dataverse ya bayyana cewa kusan Falastinu 400,000 suka ɓace daga zirin Gaza tun daga watan Oktoba 2023, inda yara suka kai kusan rabin wannan adadi. Rahoton wadda Profesa Yaakov Garb, ɗan Isra'ila daga Jami'ar Ben Gurion, ya rubuta, ya yi amfani da nazarin bayanai da taswirar wajen duba yadda yawan jama'a a Gaza ya ragu sosai sakamakon yaƙin da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.